Fansar ƙauna, fansar ƙauna. Fansar ƙauna, fansar ƙauna.
Aisha.
Man, this opening, wannan opening daga ya making sense sosai.
Aisha, ke ce mafarki na Aisha. In babu ke ba zan iya komai. Ni da ke mun zamto ɗan uwa.
Kamar baba masoyin Aisha ne. Kun yi dacewa wallahi kun zarce. In kaga Aisha kaga ka ah. Shati shati 'yan mata.
Kai. Allah na gode maka. Kin zo a daidai lokacin da nake buƙatar zuwanki. Wallahi dama yunwa nake ji kamar na ci babu.
Kai, kai, ai ka dai bari wanda aka kawo abincin ya zo ya karɓa tukunna. Sai an taɓo ka ce kai big boy ne, amma ga kaga abinci ba packaging ba suwa.
Wallahi ban san big boy ba, ban san ta wata hanya big boy ya bi ba. Ni in dai game da ciki na ne to maganar big boy ajiye ta nake a gefe. Ku da kuka ɗau ƙarya kuka ɗora kanku, to ni in na ci na ƙoyi sai a dawo a haɗa a ƙaryar. Yawwa ni ba wani jira. Katafila uwar aiki.
Ok, ku dan fara ina zuwa.
Eh to za mu fara.
Na fahimci lokutan da kake ba aikinka ba ka bani. Wannan wace irin soyayya ce? Ko dai wahalar banza nake ta yi?
Ni dai ban faɗa ba, kowa da matsayinsa. Wannan ita ce ingantacciyar soyayya. Soyayyar da babu wani ɗan adam ɗin da ya taɓa irinta. Soyayya ce wacce ta taso straight daga zuciya zuwa zuciya. Soyayyar Kamal da Aisha. Soyayyarki ita ce garkuwa na, kuma komai wuya, komai daɗi, ina tare da ke.
Ka daina fasa min kai kana.
To shi kenan, bari ci abinci.
Komai da karki daina ka mana abinci.
Za a haka za ka kare.
Kai kai ba baki nan bai zama Kai ci karin cinye.
wani barayi.
A'a ba jiran ku zan yi ba.
Kwana biyun nan lafiya baka dawowa gida da wuri?
Wallahi mama, ayyuka ne suka yi min yawa. Akwai wani biki da aka gayyace mu satin nan. To shine muke ta aikin waƙar da yadda za a yi rawar waƙoƙin bikin, shi yasa ba na dawowa da wuri.
Haka ne. Na ji daɗi ka dage da neman na kanka.
To mama.
Saboda idan mutum na neman na kansa ba zai yi sata ba, ba zai yi mutuwar zuciya ba. Kaga mahaifinka har ya bar duniya shi bai yarda da roƙo ba. Allah ya maka albarka.
Amin mama.
Allah ya kare ka.
Amin ya Allah, na gode. Insha Allah zan kiyaye kuma zan bi nasiharki. Zan kasance mai godiya da ɗimbin ni'imomi da Allah ya min.
Allah ya ma albarka. Sannu.
Umma, sannu da fitowa.
Wannan yarinya ba kya gajiya, kullum kika zo sai kin san irin hidimar da kika min.
Allah sarki Umma. Allah bai azurta ni da iyaye ba. Duk abin da na yi miki tamkar na yi wa mahaifiyata ne. Kuma Kamal na ɗauke shi matsayin ɗan uwa, uba, abokin rayuwata. In baccin wanda suka rene ni na tashi hannunsu, ba ni da wasu ‘yan uwa da suka fiye mansu.
Allah sarki. Burina Allah kar i ɗauki rayuwata sai na ga aurenki tsakanin ke da Kamal. Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin.
Sannu da aiki. Ba kya gajiya? Kin mun wannan aiki haka, kin mun shara, kin mun wanki, kin gyara mun falo. Sannan kuma yanzu kin fito kina wannan aikin?
Allah sarki mama, ai ba wani abu ba ne ba. Yanzu ma na fi son ki koma ɗaki ki kwanta, yanzu zan zo in maki girki mai daɗi.
Allah sarki, Allah ya miki albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru?
Aisha, sai dai ki haƙuri. Kamal sa'i yayi.
Kamar sa'i yayi? Ban gane ba. Kamar yaya? Me ya faru da shi?
Kin san mu mawaƙa muna da maƙiya, muna da masoya. To daga cikin maƙiyansa ne suka zuba masa guba a cikin lemo. Ya sha, Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yana ina?
Yana can bakin titi.
Mu je dan Allah ka kai ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal! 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 Kamal, ka tafi ka bani. Ya zan yi da rayuwata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kin ga lemon da ya sha. Lemon da suka zuba masa guba ya sha ya mutu.
Kamar ni in sha. Rayuwata ba ta da wani sauran amfani. Kamar ya tafi ya bani. Da wa zan yi rayuwa in ji daɗi? Kamar shi ne rayuwata.
Ni ma ba da sha bi kuwa. Kai! Yes!
Dama cewa ne bari in gwada ki in ga ko za ki iya sadaukar da rayuwanki a kaina. Sai gashi kuma na gane ashe kina so na dai da gaske. Aisha. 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 Aisha.
Sai dai kaga ana wannan kawai.
Daga wasa? Ni fa na yi wannan abun ne domin in jarraba masoya yaya rayuwar su take, yaya ingancin sansu, kuma gaba ɗaya ta nufin ta ɗau gaske ne wannan abun?
Baka san Hausawa sun ce idan za a yi wasa a yi wasa ba, banda zungurun uwar miji da muciya ba?
To, na ji. Ni dai yanzu ya za a yi, wallahi yunwa nake ji.
Abinci ba za ka sake ganin shi a studiyon nan ba, sai ka fita ka je ka siya da kuɗinka. Saboda wannan hanyar kun riga da kun toshe ta.
Ok, an toshe wannan hanyar abincin? Amma ba a toshe hanyar da zan cire agogona in siyar in ci abinci ba, kuma in ɗan rage wani canjin sa aljihu.
Da Allah kai haƙuri, muna magana ne da
No, kar ka damu. Romeo.
Gara kawai. Duk na ji abubuwan da suka faru kuma su ma sun san sun yi kuskure. Amma ki yi haƙuri, Kamal ba ya yi haka ba ne don ya ɓata miki rai. Hasali ma shi a tunanin shi ya yi haka ne saboda ya gwada soyayyar da kike yi masa. Sai kuma ya fahimci cewa soyayyar da kike yi masa ta fi wanda shi yake yi miki. Amma don Allah ki yi haƙuri.
Ka san abin da ya fi ɓata min rai? Duk soyayyar da nake ma Kamal bai fahimce ni ba har sai ya gwada ni ta wannan hanyar. Ashe tuntuna aikin banza nake.
Aisha, ba haka Kamal yake nufi ba. Kin gane? Kamal baya kwankwanton soyayyar ki kuma ba zai taɓa yi ba. Please, on behalf of Kamal, ki yi haƙuri.
Ok. Ina Kamal ɗin? Shi ba zai zo ba, shi yasa ya turo ka ka bani haƙuri ko?
Mafificiyar zuciya ita ce wacce idan ranta ta ɓaci take yafiya a lokacin da aka nemi yafiyarta. I'm sorry for all that happened. Please find a place in your heart to forgive me.
Mafi soyuwa a cikin masoya shine wanda zai wa masoyin shi laifi. A lokacin da ya gane ya yi kuskure, ya zo ya roƙe shi ya yafe mishi. Don't worry, I'm always with you.
Ta sauko, ta sauko, ta sauko, ta sauko, abincinmu ya dawo. Alhamdulillah. Wannan shiryawa ai ne aka shiryawa. Kwana biyu ban ci abinci ba, gaba ɗaya jikina wallahi bana jin daɗin sa.
A'a, to fa ke jingai.
Kai, bar magana fakijin, in ciki bai ƙoshi ba ai ba magana fakijin. Wannan dubbula ce. Wallahi dubbula ce.
Shawarar ka aka bi aka je aka yi abin da bai dace ba, yanzu na zo na gyara ka samu baki ya ta sauko.
Ba komai, kai kanka in baka cika gwai ba za ka sa wannan kayan ne?
Abeg, keep quiet, my friend.
To abokina, kai ya gani?
Ba gaskiya ne.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Iya karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Duk girman maɗaukaki ada mai koyo ne, a kwanta tashi wataran ɗan kallo ne, idan shi yake faɗi takan ɗaukowa ne, mai yasa waɗansu yau suke yin shirme ne, mai tashi idan sai yau su ce sai sun tsone.
Katanga ta ɗaukaka ta kan jure jifa.
Mai girma da ƙanƙani yake kyawun sufa.
Asara ga wanda baya yi sai ya canfa.
Ta'ala idan ka yarda shi ne zai dafa.
Tunani ga mai rabo kalaman zai gane.
Haske cikin duhu ba shi ɓoyuwa, ai masu hassada ke da cutuwa. Duk sanda lokaci zai makawa, har shanka ne yake ma garkuwa. Sai kai abin da za a yi gamsuwa, kalma ginin ta yayi tsaruwa.
Sharri yakan bi mai shi har gida, shaiɗan waɗansu ke yi wa raɗa, sai ƙullatar mutum ko barbaɗa, mai ɗaukaka suke yi wa raɗa, in
Shige zulumi, an min adam malami, dan gani kan ƙaddami, ran wasu ya ɗau ɗumi, sai sun riƙen ƙallami, da su suke bambami, sun samu dukkan bami, ni inda yo su hauyin damuwa.
Kar kai fushi duniya ce, duk mai rabo za ya dace, dan rayuwa lokaci ce, mai hassada shi ya kauce, har shanka dai za ka tsabce, shi za ya sa har ka zarce, duk wanda zai ma kwatance, kyawun amanka zai ma garkuwa.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba.
Zinat.
Me haka?
Kamar baba. Kamar baba, dan Allah zo mu je.
Mu je mu mishi me?
Ki taimaka, ki zo mu tafi.
Haba Maryam, ke fa mace ne, ina wai ajin naki yake?
Wane irin aji? In kin san yadda nake son shi zaki gaya min haka? Wallahi tallahi ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya irin Kamal ba. Ina son waƙoƙin shi. Ina son shiga shiga ya haɗaɗɗe hamsu. Ba zan iya lissafa miki iya abubuwa. Dan Allah ki taimaka ki zo mu tafi, kar ya wuce dan Allah da tafi. In dai ba bakin ciki zaki mu, dan Allah zo mu je dan Allah. Kamal, Kamal tsaya. Sannan ku.
Yawwa. ‘Ya'yan mata lafiya dai?
A'a. Ba komai, na zo mu gaisa ne dama kawai, muna can na hango ka na ce bari in zo mu gaisa.
Allah sarki. To na gode sosai, na gode da zumunci. Allah ya saka ku.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai dai ya sunan malamar?
Dalla ji wannan, dalla ka jibe ka da irin wani magana. Ka zo nan ta gaida Kamal, ta gaishe ka ne? Da kake tambayan sunanta, abai go back my friend.
Ok, ya haƙuri dan Allah, ni ba waƙon zafi. Mun gode. Mun gode fa.
Ba komai, ai ba laifi ba ne, sunana Maryam Princess.
Fansar ƙauna.
Sannan muna zama a Maitama ne? Sannan babana
Mun gode, mun gode da zumunci. Allah ya saka ko? Sai an jima.
To, mun gode.
Sai an jima.
Mun gode Maryam.
Kamal na ce ba.
A rabu kanka da shi. Idan har zan amince da kai, in yarda da kai bisa amana, in ɗauki kuɗi in baka, ka mun hoda ka ci amanata. Kuma sannan in ɗauki bindiga da take da bullet a ciki, bayan na san kai maci amana ne, in baka bindigan da bullet a cikin ce ka harbe ni. Ai ka san na yi rashin hankali, na ci amanan kaina. Da na baka bindigan, sai kai ƙoƙarin harbin kanka tunda na san babu bullet a ciki, to na san wannan kayi nadama, babu yadda za yi in kashe ka. To amma yanzu sai ka tabbatar min kai maci amana ne, ni ne za ka yi ƙoƙarin ka harba. Ko ba haka ba? Saboda haka kai, ni ba zan kashe ka ba, domin kai za ka je ka ba da labari. Amma kai, ku ɗauka, a kai wa karnuka su ci abinci. You know I'm a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Oh, no, no. Eh. Mama le, mama le, she belong to somebody. Yeah. Mama le, mama le, you belong to somebody. Yeah. Oh, yeah. Now somebody, baby. Hey. She be somebody, baby. Yeah. Girl, they pay me, say you be somebody, baby.
Me haka?
Oh, no, no.
Yi mun magana mana.
African lady.
Me za ka shigo waje da gudu haka?
Me aka kawo wani shigo mu mutane da gudu kamar kaga wani mutuwa?
Kai, saurara da Allah. Wannan jarababbiya ce Batulu take bina.
To dan Batulu ta biyo ka shine za ka shigo haka, ba san ka take yi ba?
Kai, da Allah saurara. Duk wani abu da za mu yi da ku daina haɗa da Batulu.
Kai. Ka gani ko?
Ka so me san ka fa, ni shawarar da zan baka.
To me ta yi?
Zan so mai sona amma ba maganar Batulu ba. Da Allah ka daina irin
To kai me haka?
Allah dan annabi kar ku nuna ni, dan girman Allah ku rufa min asiri.
Shi wannan lafiyar shi ko? Wannan bai ba.
Lafiya lau Batulu, ya aka yi?
Lafiya.
Manya manya.
Manya gatan wasa.
Ya aka yi?
Lafiya. Da Allah kun ga mun baby na?
Baby?
Ai gashi can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baby!
Ke dan
Baby! My love!
Bishi bishi karki yadda ki bar shi bishi yawa.
Ke da Allah ki daina bina da Allah malam. Ko ba ku san rayuwa ba, ku san yaya rayuwa ke ji ba, daga kun gan mun dan saka yawo wannan gayin wahala.
Eh, ni ina son ka haka. Ni wallahi son ka nake.
To so na na banza.
My love. Ka dan taimaka.
Ile wannan yarinyar ma wallahi gaba ɗaya mata ma bata mare wallahi, na rantse da Allah ba zan ma juya in kalle ki ba. Wallahi ba zan juya in kalle ki ba. Kawai dan kin ga na dan yi gayi wannan gayin wahala.
An bar mu da wahala mu sa kaya muna tagumi ba ko sisi a jihu.
Haba my love, haba my love, my love.
Eh? Yana bi na da Allah.
Haba my love.
My love ɗin wa wahala.
My love. My love, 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 dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina son ka my love.
Makamashi.
Yes, boss.
Har yau kun kasa kawo min macen da zan iya zaɓa wacce ta cika sunanta mace, wacce ta cika siffofi irin macen da nake so. Har yau abin ya gagara. Ina rasa ku wasu irin mutane ne.
Boss, ba irin da matan da ba mu kawo maka ba. Duk wata mace da ta amsa sunanta a cikin garin Abuja, mun kawo maka ita ka ce bata yi ba. To ina ga sai mun je Lagos mun ɗebo mata kwantena kwantena.
Ba na son na Lagos. Ethiopia za ku je.
Za a yi yadda ka ce, boss.
You better do that immediately.
Yes, boss.
Makamashi.
Yes, boss.
Wancan wace yarinya ce haka? A yi mana magana da ita mana.
Hi. Wannan yarinyar ta yi. Excuse?
Yes.
A yarda Allah ‘yan mata an bara ki samu damuwa ba, mai gidana ne yake son ganin ki.
Waye mai gidan naka? Ya san ni ne?
A'a, bai san ki ba. Yana dai son ya san ki a yanzu.
To ka je ka faɗa mai idan har ya matsu da ganina to ya taso da kansa ya zo ya same ni, amma ni ba zan iya zuwa ba.
Ke kin san wanda yake son ganin ki kuwa? Nura Taiga ne fa. Matashin mai kuɗin da duk faɗin garin Abuja babu kamar shi. Shi ake cewa Abuja Big Boy. Da za ki yi haƙuri, ki zo mu je mu same shi.
Kai dakata. Ka san da wa kake magana? Ni ce Maryam Queen. Duk faɗin Abuja babu wata macen da ta kai ni aji. Ka kalle ni ƙasa da sama. Ana kira na da Classic Baby. Don haka, ka je ka same shi ka gaya mai cewa Ni ba zan iya zuwa, sai dai shi ya zo da kansa idan har ya matsu yana son ya gani. Ina fatan ka gane.
Lallai. Kin kira ruwa yarinya, gashi baki da lema. Ko da yake rashin sani ya fi dare duhu. Kiyaye.
Allah je ka, ba zan ji ba, dole ne.
Yes boss. Allah yarinyar nan ta ki zuwa. Wai sai dai ka je da kanka.
Ni in je da kaina.
Yes boss.
Tabbas na yaba da irin jan ajinki. Kin burge ni ƙwarai da gaske. Zan so ki bani dama domin mu ɗan samu mu keɓe in karanta miki asalin abin da ke cikin zuciyata.
Ba ni da wannan lokacin.
‘Yan mata, ina so ki sani akwai mata da yawa, mata irin waɗanda ake kiransu mata waɗanda suke da buƙatar su yi mu'amala da ni. Suna neman fuska a gare ni domin kawai su yi magana da ni, amma babu wannan fuskan a gare su. Manyan mata kuma. Amma ke na ji mamakin yadda kike magana da kuma yadda kika amsa min maganganunki. Shin ke daban ce a cikin matan ko kuwa?
Mata ka ce, ka san kuwa akwai mata, akwai muna mata.
A tunanina shi tuwo sunan shi tuwo a duk inda yake. Ku mata da zaran an watsa muku tsaba to kukan bi ku tsaga. Wannan kuɗi ne ki ɗauka ki yi amfani da shi, tashi mu tafi.
Idan kana cin ƙasa, to ka kiyaye na shuri. Ni ba sa'ar ka bace. Hannun da ya ɗauka kuɗin nan ya miƙo min, haka zai ƙara ɗauka su ya ƙara maida su inda suka fito, domin ba za su samu karɓuwa a gurina ba. Kana ji ina gaya maka ko?
‘Yan mata, ki bata shawara, kuɗin nan za su iya muku amfani, ku ɗauka. Amma ke yarinya ba kya tsoro na? Ba kya kuma tsoron abin da zai biyo baya sakamakon wulaƙancin da kike gani kin yi min?
Ban san tsoro ba. Wa'annan muƙarraban naka da tsayawa kake kana gaggaya min wasu maganganu ba zai taɓa sa in ji tsoronka ba. Don haka ina gaya maka ka fitar daga sabgata.
Makamashi.
Yes boss. Ai bai kamata mu bar yarinyar nan tafi ba. Ya kamata a koya mata hankali. Mu ga wa ya tsaya mata a wannan garin.
Makamashi, me yasa kake da sauri ne? Mace ce fa? Tabbas wannan yarinya akwai abin da ta taka yasa take irin wannan abu. Akwai wani abu a tattare da ita. Zan so a bi ta a san wace ce ita, a ina kuma take living. Kuma wannan kuɗin kada a ɗauka, a ƙyale su kawai saboda sun riga sun taɓa ƙasa.
Nura Target, lafiya na ganka a gidana? Ai ni ya kamata ka kira in zo.
A ba ni da buƙatan gaya maka zan saboda ni na taho biɗa, ba kai ya kamata ka je ba.
To bismillah, mu shiga ciki.
Shuka ce na gani a gidanka ta yi fure kuma ta yi kyau ƙwarai da gaske, abin ya ban sha'awa. Shi ne nake da buƙata a bani dama in tsinka.
To ban da kai da abinka, ai da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Babu abin da zaka buƙata a wajena wanda ba zan maka shi ba. Gidana fa gidanka ne. Ai da lokacin da ka zo umarni kawai zaka bar a cire maka ka tafi da shi.
Yaro, ba irin wannan nake nufi ba. Abin da nake nufi, ‘yarka ce na gani Maryama, kuma nake son ta, a bani ita a matsayin mata in aura.
‘Yata?
Kuma ina so ka sani ba na buƙatan yarda ko rashin yardarka, doka ce. Kai ka sani duk lokacin da na ga abu ina so, nakan tambaya a bani. Idan kuma ya gagara nakan cire kuɗi in saya da kuɗi. Idan hakan ya gagara nakan kashe in ɗauka. Nakan kuma iya amfani da ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwata. Wannan umarni ne nake bayarwa. Yarinya ina son ta. A kai Makamashi.
Yes, boss.
Karanta mishi karatun bayan Allah.
Kada ka manta kamfanin da ya kasance shine rufin asirinka. Tai gashi yake da 80% share a ciki. Da zaran ya janye dukiyarsa, to kamfani fa za ta durƙushe, kai kuma da ka tagayyara, ma'ana za ka talauce. Saboda haka zaɓi ya rage naka, ko ka yadda da buƙatar boss, ko ka faɗa cakwakiya.
Shege Makamashi, ka iya bayani. A word is enough for the wise.
Yawwa, zo Zainab. Ina son magana da ke. Kwana biyu me yake damun ƙawarki ne? Na ga ta canja ba yadda na saba ganin ta ba. Me yake faruwa ne?
Baba, ni ma ban sani ba.
Ki faɗa mini abin da yake faruwa.
Maganan gaskiya baba, akwai wani yaro wai shi Kamal baba. Wani mawaki shine take ta faman damun kanta akan shi, kuma wallahi bai ma san tana yi ba fa.
Kamal baba mawaƙi. A ina yake? Kuma su waye iyayensa?
Eh baba, a Nyanya yake. A nan yake sana'ar waƙa. Sannan kuma Allah ya wa mahaifin shi rasuwa, yana zaune tare da mahaifiyarsa ne.
Maryam.
Na'am.
Gidajensa nawa? Motocinsa guda nawa? Kamfaninnikansa guda nawa? Nawa ke da shi a account?
A'a baba, bai mallaki wa'annan abubuwan ba. Abin da ya mallaka shine daga mahaifiyarsa sai studiyon ɗin da yake zuwa yake waƙa.
Maryam, ina so ki sani ba zan ba wa ‘yata talaka ba.
Baba, ai ba talaka ba ne, yana da rufin asiri.
Rufin asiri?
Ban haife ki a cikin rufin asiri ba. Ban shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban tufatar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun arziki. Babban goro sai bagwagin ƙarfi.
Haba baba, ka manta ne a baya, kai ka min alkawari ka ce duk abin da nake so za ka yi ƙoƙari ka sama min.
Wannan baya cikin alƙawarin da na miki. Ki bar gida ki koma akurki. Kiwon babban doki ba na talaka ba ne.
Don Allah baba, ka yi haƙuri, ka taimaka. Wannan shine alfarman da nake so ka yi min. Wannan shine muradina. Abba, a taimaka a bani shi.
Tun da kika rayu a gidan nan, baki taɓa sanin meye wahala ko kuncin rayuwa ba. Namiji katangan ƙarfe ga duk wata matsala na rayuwa. Kin rayu ne cikin jin daɗi da walwala. Don haka ba zan yarda ba wannan shuka da na sha wahala na shuka ta ba fari ya zo ya kashe ta ba. Ba na son sake jin maganarsa a gidan nan. Ba mijin aurenki ba ne na yaro. Dan na riga na miki miji.
Fansar ƙauna.
Ne gaskiya baba, gaskiya ne in aka yi haka ba a mun adalci ba wallahi gaskiya.
Adalci? Akwai adalcin yadda ya wuce yadda na raine ki kika zama tauraruwa a cikin mata? Shine adalci.
Haƙiƙa haƙuri shine maganin zaman duniya. Kuma Hausawa sun ce mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romansa.
Haka ne, amma me yasa ka ce haka?
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari sal.
Ina so ki sanar wa magabatanki gobe zan turo magabatana za su kawo sadakinki insha Allah. A'a. Aisha, a tunanina idan na gaya miki wannan magana, ina tunanin zan ganki cikin farin ciki da nishaɗi. Sai na ga kuma akasin haka. Ko ba kya son auren ne?
Ba haka ba ne. Wannan ƙwallon da suka fito a idona ya kamata ka gane cewa na farin ciki ne. Ranar da na daɗe ina jira ta zo a rayuwana, sai gashi yanzu Allah ya kawo ta. Ba zan iya gaya ma irin adadin yawan farin cikin da nake ciki ba.
To ki ce kin shirya kenan.
Ko gobe? Sai a ɗaura aure ai. A shirye nake.
Ah.
To yanzu in tambaye ka, wani irin tanadi kai mana idan mun yi aure?
Ah, na tanada miki yalwataccen gida mai cike da farin ciki. Na tanada miki ingantacciyar soyayyata. Kuma na tanada miki dukkanin haƙƙoƙi da Allah ya ce mu tanada wa matayenmu a gidajen aure. Waɗannan su ne abubuwan da na tanada miki. To, menene tukuici na, Aisha?
Zan baka soyayyata 100%. Kana zan baka duk kulawar da mace ta kamata ta ba mijinta. Zan kula da soyayyarka 100% kuma zan kare ma mutuncinka. Zan kula da idanuwanka. Zan kula da hancinka. Zan kula da bakinka. Sannan zan kula da kunnuwanka. Zan kula da shimfiɗarka.
Zan kula da duk wani abin da na san yara ta yi a kaina, za ka same ni mai cikakkiyar biyayya. Kuma insha Allah zan kula da duk wani haƙoƙin da suka rataya kaina a matsayina na matarka. Illa in ce Allah ya ba mu ikon riƙewa.
Amin summa amin.
Yes! Wannan ita ce soyayyar gaskiya da gaskiya. Soyayyar Kamal Baba da Aisha Shatunana. To Allah ya bar ku tare, Allah ya sa a yi da mu, ni ma Allah ya shi kuma aboki na horo Allah ya bashi.
Boss.
Kai makamashi me kawo ka nan gurin? Ban ga maka ina wannan yanayin ba na so a zo gurin ba?
I'm sorry, sir. An kawo Maryam din.